كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A iya tunanina yau kwanan watanmu zai zamanto 17, 17 ko ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah 1446, wanda ya daidai da wato ainihin yau 13 ga watan 6 miladiya 2025. Matsala ta ta'addanci wanda ake saga kewayenmu yana ƙaruwa kaɗan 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 kaɗan. A cikin kwanan nan an samu tsanantan 'yan ta'adda wanda suke shiga cikin gidajen musulmai suna sata, in ba a samu ma a kashe. A kwanan nan akwai wani makwabcinmu na anguwan nan, an rage abin nan ne da Allah su waye a ciki, eh, daga nan ne, na'am. A kwanan nan an samu wasu 'yan ta'adda wanda sun nace da shiga gidajen mutane domin sata da ƙwace musu mashina ko kuma kuɗi ko wayoyi, har ma ya kai ga akan hanya mutum yana tafiya da wayarsa sai kawai ya ji wuƙa ko ya sake ko kuma su yanka shi. Akwai almajiri na Malam Jamilu, yana tafiya a mashin wani lokaci, wallahi suka sa hannu suka ƙwace wayan. To da ke jarumi ne, sai ya sauka a mashin ɗin ya yadda ita, ya yi kansu. Bayan ya yi kansu kuma sannan ya murɗe su ya ƙwace wayansa. Sakamakon haka wayan ta lankwashe. Amma mun zo mun biyo kes ɗin, mun kama su, mun sa sun biya. An fahimta? Akwai Malam Yahaya, shi ma almajirina ne, har gidansa ɓarawo ya kai masa hari akan mashin ɗinsa har sau huɗu ko sau biyar, amma duka bai yi nasara ba. Saboda koyaushe dama mun sha mutane, kar ka tsaya wai kai kana jiran a zo a kashe ka, ka jira mai kashe ka kafin ya zo kai ka shirya masa. Ka kuma rage bacci, in da ka kwanta, kwanta da makaminka kusa, kuma da ka ji motsi ko na iska ne, buɗe ido, sa hannu akan abin faɗa, ka jira ɗan iska. In dai ka duba ka ga ba iska ba ne, sai ka koma ka kwanta. Domin wata rana ina zaune sai na ji wani ful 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 a jikin gate ɗin gidana. Na ce da kyau, hala wani kwanan shi. Ina tasowa sai na ga iska ne ke ta hura takardu. Na ce a'udhu billahi. An fahimta? To don haka malam suka shiga gidansa suna isa, duk lokacin da suka je sai samu idansa biyu. Akwai tam ɗin da ma yana kallon ɓarawon ya durku. Ɓarawon da ke Allah ya sa kwanansa na gaba sai ya samu ya silale ya tsere. Me suke bi? Wata faran mashin ɗinsa kyakkyawa suke bi, sai dai sun ɗauke. Ba su suka saya ba, ba shi ba, nasa ne halal ɗinsa. Suka bi shi, kuma duk zuwan da suke yi suna samun Malam Yahaya ido biyu. Allah ya ƙara masa kuma jarumta, Allah ya kare shi, ya kare masa dukiyarsa da mu gabaki ɗaya. To abin da suke yi kenan ya so tari. To sun bi gidan wato abin nan, wani bawan Allah yana fakin ɗin kekensa a nan, Malam Idris, Allah ya ji kansa. Wallahi suka je gidansa, sun bi ƙaninsa ne da yake wato harka na waya, yana irin harka na wayoyi, caji da sauransu. Da nan ake ɗan samu a zo a ɗan samu abin da za a ɗan ci. To shi kuma wannan yana keke napep, shi Malam Idris ɗin keke napep ne, nan yake zuwa yake fakin kekensa. To shi Malam Idris sai ya taso, yana tasowa ƙaninsa ba a samu daman yin kansa ba. Wallahi suka samu Malam Idris ɗin ko sai suka soke shi a hammata. Wuƙa ya burkin ƙota, suka burma masa ta shige cikin hammatarsa, nan ƙasan hammatarsa. Suka sake burmawa ta ƙasa wajen ƙodarsa, sannan suka samu gefen hannunsa dantsansa suka sassara. An fahimta? A kan me? Haka kawai don dukiyarsu. Su da dukiyarsu aka kashe shi. Bayan an kashe shi, an mai da 'ya'yayensa marayu, an mai da matansa masu takaba. Igiyan aurensu yana ƙulle, an tsinka ta da ƙarfin tsiya. Kuma hakan bai tsaya ba, Akwai wani mutum makwabcina da ake ban labari wanda suka je suka sace mashin ɗinsa ɗin nan, Malam Sogiji. Da suka je suka ɗauke wanda yake ta nan haka opposite da shagon Anas. Da suka zo suka ɗauki mashin ɗinsa, sai ya ji labari a wajen jami'an tsaro, ya je karɓo mashin ɗinsa ya dawo da ita. Wallahi saboda iskanci da rashin kunya, sai wani ɗan iska ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofar bayan mai gidan baya nan, sai ya shiga, yana shiga ya ta buɗe mu ƙofar matan, sai ya tura ƙofar da ƙarfi, daga cire sakata sai ta ji an turo ta kawai, sai aka kulle gidan. Sai ya gwada mata makami, ya ce ina mashin, kawo ki, ga mashinin amma babu ki. Sabida rashin kunya har cikin ɗakin matan aure ya je ya bubbincika yana neman kiɗin bai samu ba, ya zo kuma ya ja sakata ya tafi, ba wanda ya taɓa shi, lafiya kalau ya zo yanka ya wuce tafiyarsa. Duk wannan iskancin yaranmu ne suke yi, duk wannan la'anan yaranmu ne suke yi. To ina gaya muku lokaci yayi, ku cire idanunku da tsoro. Dokan ƙasanmu na Najeriya, ku tambaye duk wani lauya, ku tambaye duk wani police, duk wanda ya san doka a Najeriya, duk wani alkali ku tambaye shi yanda take a musulunci. Difa'un nafs, kariya wa kai, shine a Najeriya ma aka saka self defense. Yadda musulunci ya faɗa haka kuma dokan ɗan Bayahudiya ma ya faɗa. Ina fata muna fahimta. Yanzu me mafita? Ko kun sani, ku kare kanku, ku kare kanku, domin kariya wa kai taimako ne wa polisawa da jami'an tsaro da Najeriya gabaki ɗaya. Su wa'annan mutane da suke shiga gidajenku sun san cewa gidajenku sun raina muku lahiya ma in an zo yi wani sai ya je aro wuka a makwabta. Ba haka ba ne? To kana da mashin na 500,000, ba ka da kuɗin wuka na naira 1,000, ba ka da kuɗin barandami na naira 3,000, ba ka da kuɗin adda na naira 5,000, ba ka da kuɗin wato mashi wanda za ka iya ka samu mutum ka burma masa daga nan ta fito ta baya, ba ka da kuɗin da ka sayi abin da za ka kare kanka. Kai mahaukacin ina ne? Ai sun san ba ku da wannan, kuma su sun san suna da shi, shi yasa suke durƙowa gidajenku. Da mutum ya san cewa in ya shigo gidanka kafin ya durƙo yana kan garu, zai ga yana durƙowa kawai sai ya ji ya durƙo akan kifiya, an saka masa an yi saiti, sai ta ɓula tsule shi ya fito ta kansa. Ai an yi tsiran ɗan iska, wallahi ba zai shigo ba, ba zai shigo ba. To amma yanzu duk ga mashina, yanzu wasu suna ta fakin a waje. Masu mashinan nan kuna da mashin, sana'ar ku ne ta baku, amma yanda sana'ar nan ta baku kun gagara ku cire kuɗin da za ku kare 'ya'yayenku da matanku da iyalanku a cikin gida. Wani irin sakarci ne kuke yi haka? Wannan muna kira ne da babban murya, lokaci ta yi wanda kar ku tsaya 'yan ta'adda su suna muku la'ana. Ina fata muna fahimta. Nan nan Tafawa Balewa fa, nan nan Tafawa Balewa, 'yan ta'adda da suka yanka daga wajen suka ratsa suka je Tafawa Balewa, ba su kwasha ta daɗi ba. Fitowa suka yi 'yan Tafawa Balewa, sai wannan suka fito da ƙarfin tsaye aka yi ba ta kashi da su. Motsi ɗan ta'adda bai kewayen Tafawa Balewa. Self defense, difa'un nafs, kariyan kayi. Kun taimakawa jami'an tsaro. Jami'in tsaro sai kayi report yana bariki. Jami'an tsaro sai kun musu report suna can police station kafin su taho. Ku kuma kun kama wanda kuka kama, kun tsare musu aiki, ku miƙa musu je su ƙarasa. Haka shine abin da ya kamata. Ku waye, ku buɗe idanu, domin shi mai da'awa faɗakarwa ne, in ka ji in baka ji baka zauna abunka. Gashi yanzu kisa suke, su shiga gidanka su yi fyaɗe wa matarka, wa 'ya'yanka in kana da budurwaye, su kwaci kuɗinka, su kaskantar da kai a gaban matarka, su sunkuyar da kai, no money su zana maka a bayanka, su maka ɗan banzan duka a tafi. Ka yi saka dawo kana cewa iyalanka kai jarumi ne, jarumin banza, jarumin wafi, makareci. Ai da a ce ga yanda aka kashe ka, gwanda a ce ga yanda kuka mukurkusu. Jama'a ku ji wannan da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi ya ce, idan ɓarawo ya shigo gidana domin ya karɓi dukiyata, manzon Allah ya ce kar ka bashi. Manzon Allah Ya ce ya manzan Allah, to idan ya kama ni da faɗa? Manzan Allah ya ce ka tashi ku gwabza. Kun ji wannan? Ka tashi ku bugu. Waye wanda zai buge ni in gagar dukansa ne? Ai babu. In ka sa hannu ka gwabje ni sai in gwabje ka, in ka doke ni in doke ka, in ka gware ni in gware ka, in ka naushe ka, in ka kama ni da kokuwa kitikir kitikir kitikir, ka saka ƙarfin imani. Ko mutum ya kai giwa da ka ɗauke shi ka zuba shi da ƙasa, da ƙarfin Allah kake yi. Ku tuna da Abi Ayyub al-Ansari da Mu'az bin Jabal da Abu Huraira da sauran sahabbai. Aljannu ne suke shigowa gidansu suna musu sata, kuma dukkansu sai da suka kama su hannu da hannu. Abi Ayyub al-Ansari ya ce ya manzan Allah, ana mun sata. Dan tun farkon komawa manzan Allah Madina akwai wasu aljannu da ake ce musu alghun, barayi ne. To sai suna zuwa suna sata, har ɗan adam ma suna sata. To sai suka zo, dan sun taɓa ɗaukan wani mutum ma a zamanin Umar ɗan Khattab, aka neme shi sama da ƙasa aka rasa, har sai da ya je ya yi saman shekaru da yawa, har matarsa sai da ta yi aure. Bayan shekara 4 da kwana 10 Umar ya sa ta ta yi aure. Daga baya aka samo shi bayan aljannu sun yi yaƙi ga junansu, aka kama shi a fursuna, sannan waɗannan suka sake shi ya dawo cikin 'yan uwansa mutane. An sami haka. Abi Ayyub al-Ansari ya zo ya ce ya manzan Allah, ana mun sata a gidana, sto ɗina, rumbun da nake ajiyan abinci, sai kawai in zo in samu an mun sata. Sai manzan Allah ya ce masa ka jira ɓarawon ka za ka gan shi. Kuma dama manzan Allah ya gaya musu lokaci uku lokaci ne na aljannu: lokaci tsakiyar rana, da lokacin magariba, da kuma lokacin tsakan dare. Duk wannan time ɗin aljannu ne. Sai suka tsaya suna jiran ɓarawon nan. Aljani ne fa, amma suka tsaya, sai ya tsaya yana jiran shi. Ya ce cikin dare kawai sai na ga ɓarawo ya shigo, da ya yi tsalle kawai sai ya tuma sai ya cafke shi. Ya ce wallahi shi ke masa satan nan. Ya ce to ya za a yi? Ya ce ka yi haƙuri ka sake ni, iyali ne da talauci ya yi tsanani. Ya ce sai na ji tausayinsa na sake shi. Akwai Mu'az bin Jabal, Abi Ayyub al-Ansari, giwa ne, da rana ne nasa, da rana ne ya tsaya ya jira a saman ɗaki, saman rufin gidansa, yana jiran ya gawa yake masa sata da rana, tsakiyar rana kafin azahar. Yana tsaye yana jira, ya ce ya kulle gidan shi baki ɗaya, sai ya ɓuya. Ya ce daga can ta tsakanin furja na ƙofa, shine wajen taga, wajen in ka rufe ƙofa a tsakankanin gefe wajen hinges, kana kallon wani hanya haka nan, kana kallon waje, to ta wajen yake leƙe jikin ƙofa. Ya ce sai ga wata irin jibgegiyar giwa, giwan nan katuwa ta tunkaro kansa kawai, tinkis tinkis, ba ta tsaya ba. Ya ce zai ga inda za ta shiga, ko sai gashi ta yi gidansa. Da ta zo ta tsakankanin kofan a kulle, sai ta matsa jikinta kawai, sai bab sai ta wuce. Na rantse a yanzu ne wani sai ya ruga ya tsallaka ta, dama yana kan katanga ne, sai yi baya. To amma su masu imani ne, ba tsoro. Sai kawai ya ga ta waba ta shigo cikin gida, ba ta tsaya ba kawai. Ya ce fa zahabat tahsu ala ta'am, sai ta je tana kawai abin nan damukan abinci tana sata. Ya ce nan fatawassatuha, ya ce sai na yi tsalle kawai sai na cakwami cikinta. Ya ce ina kama ta kawai ina kalmar shahada, ya yi shiri ne ko mutuwa ko shi ya yi nasara. Yana kalmar shahada da ya kama ta kawai sai ya ce sai ya kifar da ita kawai duk girmanta. Sai gashi nan ita ma tana gaya masa yunwa ne, wane ne, wane ne. Ya ce to karki koma, in kin koma zan kashe ki. Wa aljani fa kuma ta tafi. Mu'azu bin Jabal shi ma abin da ya faru kenan. Haka kuma Abul Munzir shi ma abin da ya faru kenan. Abul Munzir abin da ya faru da shi kenan, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kan ma Da daddare kama nasa, da ya kama shi sai ya riƙe hannunsa kawai, sai ya ga hannun duk gashi, hannun kaman kafan kare. Ya ce, ku aljannu haka kuke? Ya ce haka muke. Ya ce ina daga cikin masu ƙarfi a cikin aljannu ma daga gani. Ya ce ashe ba ku da ƙarfi. Ya yi masa haƙuri, ya masa nasiha, kuma ya sake shi shige tafiyarsa. Kaji yadda ake tsara gida, babu tsoro. Su ma da sun san baku da tsoro ba za su shigo ba. Ina fata mun fahimta. Sun san ku matsorata ne, sun san ba ku da abin da za ku yi bugu da su, shi yasa suke zuwa gidajenku. Na rantse da Allah, abin da nake gaya muku, in kuna son ku gane, kowa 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 ya je ya sayi makami ya riƙe ta a hannunsa, takwabi ta yi shining, ka shiga da ita cikin gida, ya ga abin da yake da shi ɗin, kai ma kana da shi. Kuma ka tsaya wata ran ka saka riganka affa fairan ya ga dantsanka. In ka zo da ka shiga gida, ka samu garin gidanka ka gware ta ka shiga. Haka ake so. To in ka yi wannan zai gane yanda yake jin shi ɗan iska ne, kai ma ɗin wani ɗan iska ne, amma na musulunci. Ina fata mun fahimta. Mai kiyaye kansa. To in ka yi wannan shikenan sai a zauna lafiya. Ku gaya min ɗan iskan da in ya tashi yanzu, ba ina wazi ba, in na ce dan yi dabancin, ba hulan saƙi ba ce da rigan saƙi da wata tozali na iskanci da aburbuɗa ta ido, ba hinjin burbuɗa ba, wani iskanci ne wanda ba da kai ba. Ku zage, ba an ce ka zama ɗan iska ba ne, ka kare kanka. Shi ɗan iskan ya shiga iskanci yana ga shi ake tsoro, kai kuma kana zaune da jamfa sai ana ganin kai baka da tsoro. Ba haka ake yi ba, ka tsaya kai ma ka ware. Haka ake yi. Ku samu wuka, ku samu takwabi, ku samu mashi, ku tsaya ku kare gidajenku. Kuna da mata, kuna da 'ya'ya, kuna da ɗan harkanku da kuke a santaral da kasuwan Wunti da ɗan wani ɗan kes da kuke saka, kuna neman mutuncinku. Suna kallon ku, suna CID, wasu 'yan iska suna zuwa suna kashe ku a cikin gidanku. Me Malam Idris ya aka kashe shi yanzu? Ku kiyaye kanku. Wannan gaskiya muke gaya muku. Abinda na faɗa bai saba dokan ƙasan ko ina ba, ya yi daidai da musulunci, ya kuma yi daidai da dokan ƙasa. Ba mun ce ka zama ɗan ta'adda ba ne, ka samu ka ajiye ne don kare kanka. Wannan lokaci ya yi don ba da mu jinga jin daɗi ana kashkashe 'yan uwanmu ba, ko mu ana kakkashe mu. Ina fata mun fahimci wannan. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Dan ƙara huɗu bana da Hausa saboda in ƙarasa saƙo na minti 5. ‘Yan uwa musulmi, mu yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mas'alan da yake faruwa da mu yanzu mas'ala ce ta tarbiyya. Kar ka ji ana ce ka kare kanka. Duk abin da ne yake cutar da ni a rayuwata shine wallahi in ga musulmi yana kashe musulmi, in ga musulmi shi yake zuwa gidan musulmi yana neman abin da ɗan uwansa musulmi ya tara, yana kwacewa, ya je ya sha giya, ya yi rawa da mata, ya kakkashe wa 'yan mata. Bari ku ji abubuwan da muka samu kanmu a ciki. Na farko, duk abin ya samo asali ne tun daga lokacin da mutum zai yi aure bayi da kyakkyawan zuciya. Muna yin aure ne ba don Allah ba, sai don siffan matan da muke so mu aure ta. In fa lokacin da za ka yi aure kace wai siffanta kake kallo da wasu halittan da Allah ya yi mata shi kake kallo, kaga kana yin auren ne don bukatun kanka ba don ka kafa zuri'a mai kyau ba. Mutanen kirki duk magabata abin da suke yi shine idan da su yi aure suna yi da kyakkyawan nufi ne, kuma suna yin istikhara. Zan ba ku wani kissa. Wani mutumin ya zo zai wuce, yunwa ya dame shi akan hanya, kaman zai mutu, kuma cin abin wani haramun ne. Sai ya je jikin katangan gonan wani, sai ya gutsiri gwaibansa, sai ya ci don ya samu ƙarfi. Da gaske kuma wallahi kayan zai mutu, in ba ya ci ba zai mutu. Sai ya wuce ya tafiyarsa, ya samu ruwa ya kora don kar ya mutu. Daga baya ya kamo anya duk nisan inda yake zo gidan wannan mai gona, sai ya samu lokacin shi kuma zai fito sallah, sai ya same shi. Bai ma tura masa ba, sai ya bari lokacin da zai zo lokacin sallah, dan duk musulmi tam din sallah zai fito. Sai ya same shi, sai gaba da gaba da shi. Ka san ni? A'a, ban san ka ba. To kai ne mai gona a waje kaza, na ga wani gonanka, na jin yunwa, ka dan mutu, sai na tsinki gwaibanka na ci.
Na zo ne don Allah ka yafe mun, ka halatta mun wannan abin da na ci baka sani ba. Yace wallahi ba zan yafe maka ba. Yayyayi, ya ce wallahi ba zan yafe maka ba. Ka yafe, ya ce wallahi ba zan yafe maka ba. Ya wuce ya tafi masallaci, mutumin nan bai bar shi ba sai da ya raka shi har masallaci yana roƙonsa. Aka idar da sallah ya matso kusa da shi har ya dawo gida bai yafe masa ba. Ya koma ya dawo, mutumin nan bai yafe masa ba. Mutumin ya yafe masa yaƙi, ya yafe masa yaƙi. Sai ya ce masa to ka matsa, to abin da nake so da kai shine zan yafe maka amma bisa ga wani sharaɗi in ka yarda. Sai ya ce me sharaɗin? Sai ya ce ina da wata ƴa, sai ka aure ta in yafe maka. Sai ce amma barin gaya maka siffan ƴar. Na farko yarinyar nan nawa kurma ce, makauniya ce, gurguwa ce, bebe ce, kuma jahila ce. In ka yarda, ni na rasa wanda zai aura min ne. In ka yarda to na yafe maka, in ba haka ba za mu tsaya da kai a gaban Allah akan gwaiba ɗaya. Sai ya ce to kurma, gurguwa, makauniya, bebe, jahila. Ya ce ya zan yi da wannan? Hankalinsa ya tashi. To sai ya kama hanya ya ce ka je ka yi, ka je ko ka kar ka yadda ko kuma ni muna tare mun haɗu a gaban Allah akan gwaiba ɗaya. Sai ya ce to ka je yanzu dai ka je ka yi shawari ka kuma yi istikhara. Kun ji point ɗin kenan. Ya kama hanya ya samu gyatumarsa, gyatumarsa ta ce to ba fa mafita, ban yadda ka tsaya gaban Allah da gwaiba ɗaya ta kai ka wuta ba, ka yi istikhara ni ma barin taya ka. Ya yi istikhara ya dawo ya ce yaya? Ya ce na tsaye da magana, na yi istikhara, zuciyata tana karkata mun kawai in yadda in yi auren nan hankali na ya kwanta a yafe mu. Sai ya ce to magana ya ƙare. Ma zalatil bintu fi intizarika fil qasr. Yarinya ba tana nan tana jiranka, shiga cikin falo. Yana shiga sai je ya samu wata yarinya galleliya doguwa, ga hanci, ga ido, ga baki, malam arma, ga ƙanshi, ga komai. Sai ya ce ya yi sallama, ta ce wa alaikum salam, ya wanda nake tsammanin ya zama mijina. Ya ce ina wanda aka turo ni wajenta kuma kiya ce ki ai makauniya gurguwa aka ce. Ita ce ni ce, zauna ka ji bayani. Dalilin da ya sa baba ya ce ni gurguwa, ban taɓa taka inda haramun ba, duk inda zan je halal ne. Dalilin da ya sa baba ya ce ni makauniya, ban taɓa ganin haram ba, halal ne aka tsare ni in gani. Dalilin da baba ya ce ni kurma ce, ban taɓa jin kiɗa ba ko wani abin da haramun, duk abin da nake ji halal ne. Dalilin da ya sa baba ya ce ni wato makabinan jahila, ai ni ban taɓa sanin wani hanyar tsiya ba, in dai akan hanyar tsiya ne ni rafkananniya ce. To sai ya fahimta, sai ya ce, ita ce kuma baba ya jima yana addu'a Allah ya bashi mai tsoron Allah tsantsa ya auri yarsa don a taimaka min in samu jika na kirki. Kun gane? A samu mene? Ai kuna aure da ƴaƴayenku, ku damuwanku a aura ku rabu da su, ba kwa taimakawa ƴaƴayenku su auri wanda idan ya da yarinyar ta aihu kun taimaka mata, saboda jikan nan in an samu mai kyau to an taimaka mata ta samu ɗan da zai taimaka mata. Ana fahimta? Ai ana lura da wannan, ba wai zaman lafiyan ba. Shi kafin ya aure yarka ka lura dan Allah za ta samu an taimaka mata ta samu ɗan kirki. Me ana fahimta? To kissan yana da tsawo. Almuhim, yaran da muke aihuwa wasu ba makaranta, boko ko na hadda ko na islamiyya, duk babu. Wannan bala'in da muke fama da shi kenan. Haka ne ba jama'a ko ba haka ba ne? To wannan shi yasa ake samun 'yan ta'adda a cikin ƴaƴayenmu. To nan ne za mu tsaya, sai in Allah ya kai mu kuma wata sati sai mu daura. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.